Alhamdulillah wal'abdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda koyaushe yana jeranta mana ni'imomin shi marasa iyaka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya mana ni'ima ya kuma ƙara mana, ya yi ta ƙara mana. Allahumma kama an'amta fazid wa atmim wa barik. Mun ga zamani kamar jiya ne muka zauna wata juma'a muka ce juma'a ta ƙarshe a watan Sha'aban za mu shiga Ramadan. Yau kuma sai gashi wai za mu ce juma'a ta ƙarshe a Ramadan za mu shiga Shawwal. Ɗan uwa, wata rana za a wayi gari ta zama juma'a ta ƙarshe a rayuwar mu, kila ma wannan ce ba mu sani ba. Don haka wucewar zamani kaɗai ya ishe mu wa'azi, ko kowa bai zo ya mana wa'azi ba. Babban abin da muke fata, Allah ya albarkaci lokutanmu, ya sa mu raya su da ayyukan alkhairi. Allah ya sa mu nisanci ababen da ya haramta mana. Abin da ya datar da mu muka aikata na daga ayyukan ɗa'a da biyayya, Allah ya amsa mana. Abin da muka je muka aikata na zunubai da saɓawa bayan mun san Allah ya hana mu, Allah ya shaida mun aikata ne bisa gazawa, ba don renawa ba, ba don mun rena umarnin Allah ba ne, ba don mun ƙaryata umarnin Allah ba ne, ajizanci ne na ɗan adam. Muna fata Allah ya yafe mana. Haƙiƙa ko mun saɓa wa Allah dai mun san cewa muna da kyakkyawan imani da kuma kyakkyawan fatan Allah tabaraka wa ta'ala zai mana gafara. Allah ya gafarta mana. A hudubar mu ta yau, diba da cewa muna goman ƙarshe na Ramadan, wanda yanzu ya riga ya zama ruwan dare cewa goman ƙarshe goma ce da al'ummar musulmi suke raya ta da salloli tsawon dare, shine abin da ake cewa tahajjud. Duka me muke nema a cikin tahajjud? Ƙwalƙoluwar abin da muke so mu dace da shi shine Lailatul Qadr. To yau huɗubar mu za ta yi magana akan Lailatul Qadri bakin gwargwadon abin da za a iya faɗa. Na so ya zama na haɗa da wasu muhimman ababe guda biyu da suke gabanmu, shine zakatul fitri da kuma sallar idi. Amma gaskiyar lamari kuncin lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi magana akan su duk gaba ɗaya ba. Da haka sai na taƙaita akan Lailatul Qadri. Allahumma idan na yi talhisin huɗubar na ƙare na ga da sauran lokaci, zan iya ɗorawa da jan hankali kaɗan akan zakatul fitri, ko da yake shi huɗubar bata kunshe shi ba, amma ina ga da sauran yalwan lokaci zan yi magana akan zakatul fitri da ɗan wasu hukunce-hukunce kaɗan da suka shafe ta. A Lailatul Qadri mun sani wani dare ne mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana Lailatul Qadri a wurare. Diba da cewa daga mafi girma na albarkar Lailatul Qadri, Allah ya saukar da Alqur'ani a Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Waccan lailatul mubaraka din da Qur'ani ya faɗa, kamar an tambayi Allah, ya Ubangiji, wacce ce al-lailatul mubaraka? Saboda ai mun san koda ba wata rana muayyana ba, da aka zaɓi saukar da Alqur'ani ta zama lailatul mubaraka. Shin wacce ce laila mubaraka, ya Ubangiji? Sai ce mana inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wama adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alf shahr. Tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadri, Allah ya ce mun saukar da Alqur'ani a Lailatul Qadr. Wai shin kai musulmi mai karanta Alqur'ani da ake baka labarin Lailatul Qadri, ka san ma menene Lailatul Qadri?
Duk abin da ka ji Allah ya faɗa yana tambayan ka, ka san menene wannan abun? Yana so ya nuna maka girman shi ne. Ba ordinary abu ba ne, ba common abu ba ne, wani abu ne mumayyiz daga cikin dangogin shi. Da haka daren Lailatul Qadr dare ne mai girma sosai a wurin Allah. Shi yasa Allah yake ce mana, shin mun san ko menene Lailatul Qadri? Sai Allah ce Lailatul Qadri khairun, kaji khairun ba ta'dilu ba, khairun min alfi shahr. Har yau fa da muke cewa Lailatul Qadri kaman wata 1000 ne, ba daidai muke faɗa ba. Tafi wata 1000, Allah ce ba kaman wata 1000 ba, tafi. Da haka in ta kai da daidai da wata miliyan, tafi wata 1000. Saɓani idan ka ce daidai take da wata 1000, sai ka zo da wata 1000 da wata ɗaya, kenan yanzu ya wuce Lailatul Qadri daga nan ila akhiriz zamani. Tun da Qur'ani ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ana so a ce maka fa ba ta da iyakan lissafi ne kawai. Da ya ce daidai take da wata 1000, sai mu ce to in aka wuce 1000 da wata ɗaya, shikenan an wuce Lailatul Qadri. Ba a wuce ta, shi yasa ce khairun min alf shahr. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, da mala'iku da ruhu. Ba tafsiri muke balle in ce menene maganganun malamai akan ruhu. Mu bashi abin da yafi shahara shine mala'ika Jibrilu. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, dan haka war ruhu mala'ika Jibrilu kenan. Ko da yake akwai maganganu da yawa da malaman tafsiri suke akan menene ma'anan ar-ruh. Sai ce a wannan daren fa mala'iku tare da Jibrilu, shi ma fa mala'ika ne. Wannan shi ake cewa zikirul khasi ba'da al'am, saboda sharafin shi, saboda darajar shi da fifikon shi, in ma an faɗi mala'iku sai an keɓance shi da ambato, ce to a wannan daren duk suna saukowa. Daren nan salamun, gabaki ɗayan daren aminci ne, tun daga faɗuwar rana na daren Lailatul Qadri har zuwa alfijir ya keto, daren aminci daga baki ɗaya. Daka sai ya zama na Alƙur'ani da ya faɗa mana wannan surar, a wani sura kuma yake faɗa mana inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Haƙiƙa mun saukar da Alƙur'ani a wani dare mai yawan albarka. Wannan daren kam shine daren Lailatul Qadri. Yace fiha, a cikin wannan daren ne yufraqu kullu amrin hakimi, kowane lamari a ranar Allah yake kaddara shi. Shi ya sanya Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa ya hukumullahu amra dunya ila qabil fi lailatul qadri ma kana min hayatin aw mautin aw rizqin aw matarin hatta al-hajja yuqal yahujju fulanun wa yahujju fulan. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce kaga a daren Lailatul Qadri nan da ake ta nema, abubuwa da yawa fa Allah yake yi, kamar bajan ne ake na shekara guda. Yau in aka ce yau ne daren Lailatul Qadri, a ran nan duk abin da zai faru daga yau zuwa shekara ta zagayo, ran nan Allah ke kaddara shi. Arziki a ran nan Allah zai kaddara budget ɗin ka san wane na shekara guda mun rubuta. Ajalin shi ran nan za a rubuta a wannan shekarar, in akwai ajalin shi za a rubuta cewa a wannan shekarar ka wata ta dawo rana kaza ne zai mutu. Idan sunan shi bai shigo list ɗin mataccin shekarar ba, to sai ya ƙetare fa duk juyin da za a yi. Hatta ruwan sama da za a saukarwa duniya duka a yau daren Lailatul Qadri, rannan ne Allah yake kaddara ya gwargwaje guri kaza a ba su kaza, wuri kaza a aika musu lita kaza, wuri kaza haka. Sai na Abdullahi ibn Abbas ya ce hatta aikin haji a wannan daren ake rubutawa, wane zai yi haji, wane zai yi haji, wane zai yi haji. An yi riwaya cewa wani mutum ya tambayi al-Imam al-Hasan al-Basri, yake cewa ya Aba Sa'id, ara'aita lailatul qadri a fi kulli Ramadan? Qala ay wallah innaha fi kulli Ramadan. Aka tambayi Hasan al-Basri, akramaka Allah, Lailatul Qadr nan da ake ta magana, wai shin Lailatul Qadr kowace shekara a Ramadan ake samunta? Abin da yasa suka yi tambayar nan, akwai saɓani daga wasu malamai kaɗan cewa Lailatul Qadr ba dole sai a cikin Ramadan ba, ana iya, Allah yana iya sa Lailatul Qadri a kowane dare da ya so. Mun san ku Allah mai iko ne ya haka. To amma dai a Dalilai masu ƙarfi sun tabbatar a Ramadan ne, kamar yadda in mun zo magana akan yaushe ake samun Lailatul Qadr za mu yi magana akan insha Allah, za mu kawo hujjoji. Sai yake cewa Lailatul Qadr ɗin nan, innaha al-laila allati yufraqu fiha kullu amrin hakimin. Yace dare ne wanda kowane al'amari ran nan Allah yake rarrabewa, kaza za a yi, kaza za a yi, har shekara ta zagayo. Yaqdillahu kulla khalqin wa ajalin wa rizqin wa amalin ila mithliha. A wannan daren Allah yake hukunta kowace halitta, zan halicci kaza, zan halicci kaza. Allah yake hukunta kowane abin da halitta za ta samu. Allah yake hukunta kowane ajali. Allah kuma yake hukunta ayyukan ma da bayi za su aikata. Za a rubuta daga yau zuwa rana ta zagayo ta wani Lailatul Qadr din. A cikin Lailatul Qadr, kamar yadda muka faɗa, mala'iku suna sauka, kamar da ayar Alqur'ani ta ambata, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'ikun nan idan sun sauka, suna shiga gida-gida, suna ta yi wa mutane sallama da aminci. Sannan duk wanda suka iske yana addu'a, lokacin da kai addu'a ka kare zaka ce amin, za su ce amin. Kana addu'a suna cewa amin, kana roƙon Allah suna maka amin. Mu sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wani hadisi, ya ce duk mutumin da ya addu'a da ya ƙare sai ya ce amin a addu'ar shi, sai aka yi arashi daidai lokacin da ya ce amin, akwai wani mala'ika kuma a wani wuri daban, shi kuma akan wata buƙata daban, shi ma ya ce amin. Sai aka yi arashi da amin ɗinka da amin ɗin mala'ika lokaci ɗaya kuka faɗa. Sai manzo Allah ya ce albarkacin amin ɗinka ta yi ci karo da amin ɗin mala'ika, kai ma buƙatar ka Allah ya ansa. To in muka lura, wannan fa a wata addu'a ce daban mala'ikan yayi amin daban tashi daban, sai ta haɗa lokaci da taka, sai Allah ya amsa. Ya zatanka idan taka addu'a ce musamman ya zo ya ce wa amin? To a daren Lailatul Qadri, wannan daren ne mala'iku su suke amin ga dukkan addu'ar mai addu'a a wannan daren. Da haka sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana salamun hiya. Ita Lailatul Qadri gaba ɗayanta aminci ne. Shi ya sanya al-Imam Dhahak yake cewa la yuqaddiru Allahu fi Lailatul Qadri illa salamata wa fi sa'iril layali yaqdi bil balaya was salama. Yace daren Lailatul Qadri, mu ji da kyau ma'anan salamun da Allah ya ce a daren Lailatul Qadri, Allah baya kaddara wani abu wanda ba aminci ba. Allah baya kaddara wani abu wanda ba aminci ba. Sai ce sabanin sauran darare, a kowane dare Allah zai iya kaddara alkhairi ya samuwa ne, sharri ya samuwa ne, bala'i ya samuwa ne, sauƙi ya samuwa ne, cuta ta samuwa ne, rashin lafiya ta samuwa ne. Amma a Lailatul Qadri duk abin da sunan shi bala'i ba a kaddara shi a ranar. Duk abin da Allah ya kaddara daren wannan alkhairi ne, salama ne, aminci ne, shine salamun hiya hatta matla'il fajr. Shi kuma mu sani a sannan al-Mujahid yana cewa hiya lailatun salimatun la yastati'u shaytanu an ya'mala fiha su'an wala adan. Walai ya ce daren Lailatul Qadri kuɓutacciyar dare ne, amintaccen dare ne. Kai a wannan daren har shedan da sharrin shi gaba ɗaya ba zai iya cutar da wani musulmi a wannan daren ba. Sannan akwai riwaya take cewa ko ƙwarewar tsafin mai tsafi da rufa'idon mai rufa'ido da sihirin mai sihiri, a daren Lailatul Qadri ƙarya yake ya kulla sihirin ya ci, ba zai ci ba. Da ya sani ma ya huta mara shi a ranar, ba abin da zai iya yi. Ashe dare ne na aminci. Al-Imamu Sha'abi sai yake ce mana mu san wani abu, ana ta cewa dare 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 awa 12 ko, sai ce cikin falalar Allah duk abin da Allah yake badawa na aminci a daren Lailatul Qadri, a wani Lailatul Qadri ma Allah yana ba da shi, ba dole sai daren ba. A daren Lailatul Qadri yana da falaloli da yawa. Daga ciki hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwaya daga Sayyidina Abu Huraira cewa manzon Allah ya ce man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk mutumin da ya tsaye da Lailatul Qadri, ma'ana yayi qiyamul layli a Lailatul Qadri. Mu sani qiyamul layli ba dole sai da sallah ba, ɗaya daga nau'o'i ne. Ka zauna ka yi ta yi wa Annabi salati, ka raye dare. Ka zauna ka karanta Alqur'ani, ka raye dare. Ka zauna ka yi istighfari, ka raye dare. Ka zauna ka yi tasbihi, ka raye dare.
Kai ka zauna ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani da mummunan aiki, ka raya dare. Idan kai ɗalibin ilimi ne, ka zauna ka ɗauko littafin hadisi ko littafin fiƙihu ko littafin sira ko kowane fanni na ilimi ka karanta a daren, ka raya dare. An yi riwaya cewa inna shaytana la yakhruju fi hadhihi al-laila hatta yadi'a fajruha wa la yastati'u an yusiba fiha ahadan bi khabalin aw shay'in min al-fasadi wa la yunfazu fiha sihru sahirin. A daren Lailatul Qadari, ku ji da kyau, ran nan ne weekend din shedan, ko fitowa ma baya yi, saboda ya san ma ba shi da rabo, ranar hutun shi. Ashe shedan yana samun hutu a shekara sau ɗaya, shine daren Lailatul Qadari. Ran nan baya aiki, ko fitowa ba, saboda ya san ma in ya fito to me zai yi? Duk abin da ya kulla Allah ba zai zartar ba. Daman kuma mun sani shi aikin shedan kullawa ne. Wa yake zarta zuwa? Manzo Allah na cewa bu'istu, Allah ya aiko ni da bil hidaya ko wani abu makamanci haka, bu'istu da'iyan wa laysa li min al hidayati shay'an. Allah ya aiko ni in kira mutane su zo su shiri ne, amma ba ni nake shiryarwa ba. Sai ce to haka Allah ya aiko shaidan ya kira mutane zuwa ga bata, amma ba shi yake batarwa ba. Allah shi yake shiryarwa in yaso, shi yake batarwa in yaso. Da aka yi ko shaidan ya kulla, wa yake zarta zuwa? Ba Allah ba? A daren ba zai zarta ba. Da haka sai shaidan ya ce to yau ma tun na fita aikin banza zan yi, bari in tsaya in huta. Idan haka ranar Lailatul Qadri ranar hutun shaidan ne. A yaushe ake samun Lailatul Qadri? Lailatul Qadri malamai sun yi ta maganganu, maganganu da yawa sosai, amma duk mu kyala wannan, mu ɗauki wanda ya fi rinjaye. Wanda ya fi rinjaye, akwai malaman da suke cewa daren Lailatul Qadr bai taɓa sabawa ba, kaulan wahidan. Me yake nufi da bai taɓa sabawa ba? Wata rana a ce kaza ga watan Ramadan ne, wata rana kaza ga watan Ramadan. Suka ce a'a, duka an rarraba wa mutane ne don kar mutane su zama raggagi, su zama 'yan bugon feda. Yanzu misali da aka ce ana samunta a daren goman ƙarshe, dan Allah ba kwana 10 ko 9 ake ba, kullum ana sallah da daddare, har wanda ba kiyamul laili ma yana yi. To da an tabbatar maka da wace rana ce, sai ka yi kwanciyarka, sai ranar kawai sai ka zo ka yi, shikenan sauran. To kaga kayi wa kanka asarar sauran ranakun, tunda ai ba a ce maka kuma ba a amsa ibada ba sai Lailatul Qadri. A'a, ko yaushe kai Allah yana ansa kuma ana so ka yi, lakin Lailatul Qadri yana da ƙarin falala. Shi yasa aka ƙyale mutane ake ta yawo da hankalinsa, a ce kila wata rana kaza ne, wata rana, ku dai ku dage ku nema za ku samu. Da haka wasu malamai sai suka ce Lailatul Qadri, kamar yadda hadisin da zamu karanta yanzu, an tambayi sai na Abdullah bin Mas'ud yaushe ake samun Lailatul Qadri, sai ce ai duk mutumin da yayi ƙoƙari kullum yana qiyamul layli bai fasa ba tsawon shekara guda cif, to wallahi sai ya dace da Lailatul Qadri. Shi abin da yace kenan. Ka ji ma'anar shi, kullum kana qiyamul layli baka yi fashi ba har shekara ta zagayo, sai ce lalle lalle sai ka dace da Lailatul Qadri. Kaga wannan ai ya bada aiki. To wasu malamai suka ce wallahi ba taɓa canza ba. Kaga daren 27, daren 27 bai taɓa canza ba, shine Lailatul Qadri. Allah bai taɓa yin ta a wani ranar da ba daren 27 ba. Abin da yasa kenan na zaɓi yau huɗubar in tsawaita akan Lailatul Qadri, dan me? Yau daren da zamu shiga shine daren 27, shine daren 27. Dan haka in ma akwai wani rago-rago iri na, to yau ya dage. Zance mafi ƙarfi na malaman musulunci da hujjoji masu yawa, yau daren yau shine daren Lailatul Qadri. Yawwa, wanda yake da wata 'yar buƙatar shi ma ya wasa wuka kawai, yau za a haɗu. Kar a yi wasa da daren yau. Ko baka taɓa raye ko da dare ba, ka raye na yau. Akwai kyakkyawan zato da fata daga Allah yau ne Lailatul Qadri, saboda sun ce baya canzawa. Hadisin shine hadisin al-Imam Tirmizi, Zirr ibn Hubaysh ya zo ya samu Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab sahabin manzon Allah ne. Hasali ma manzon Allah ya ce yafi kowa iya karatu Alqur'ani a sahabbai. Wa aqra'uhum li kitabillahi Ubay ibn Ka'ab. Yafi kowa iya karatu Alqur'ani. Sai a Zirr ibn Hubaysh sai yake faɗa masa wannan labarin na Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin da na faɗa yanzu, cewa Abdullahi bin Mas'udin Ya ce duk mutumin da ya ta yin qiyamul layli kullum har shekara guda bai fashi ba, lallai lallai zai dace da Lailatul Qadri. Sai Ubay ibn Ka'abin sai ce, Allah ya gafara wa dan uwana Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'udin. Sai ce abin da yasa ya faɗa muku haka dan kar ku zama gagi ne. Sai ce amma na san cewa Abdullahi bin Mas'udin ya san a dare 10n ƙarshe na Ramadan ake samun Lailatul Qadri. Yace kai, na san ya san 27 ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai ya rantse, sahabu manzo Allah sai ya rantse ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Lailatul Qadri bata taba canzawa daga daren 27 ba. Yace kuma na san ya san haka, kadai dai ya faɗa muku haka ne dan kar ku zama raggagi, ku dage da ibada cikin kowane dare kawai. An ji wannan. Daga ciki akwai wannan kaulin na cewa daren 27 shine daren Lailatul Qadri, ba Ubay ibn Ka'ab ba kawai. Sayyidina Ali ibn Abi Talib shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce ba ta sabawa, daren 27 ne Lailatul Qadri. Haka zalika sai da Aisha ummul mu'minin, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce lallai daren Lailatul Qadri shi ne daren 27, baya sabawa. Haka Amirul Mu'minin Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya ce daren Lailatul Qadri daren 27 ne, baya sabawa. Haka shi ma Sayyidina Ubay ibn Ka'ab da muka kawo hadisin shi yanzu. Haka Sayyidina Abdullahi ibn Umar. Sayyidina Abdullahi ibn Umar a cikin sahabban manzon Allah an ce ba a taɓa ganin mutumin da yake kwaikwayon annabi ba kamar shi. Shi saboda kwaikwayon annabi, ko wani abu ya ga annabi yayi, shi bai san ma'anan shi ba ma, amma wallahi sai yayi. Bari mu ba da misali dan a gane me ake nufi. Da za su yi tafiya da manzon Allah, dan an taɓa yi, ya taɓa yin tafiya tare da manzon Allah zuwa wani wuri. A hanya sai manzon Allah ya buƙaci zai yi tsugunno. Daidai wani wuri sai ya tsaya ya durƙusa taguwar shi, annabi alaihi salatu wasalam, sai ɗan gangara ya biya buƙatar shi sai ya dawo. To sai na Abdullahi bin Umar duk ranar da ya bi wannan hanyar, wallahi in ya zo setin wannan wurin sai ya tsaye da taguwar shi, sai ya taka ya je inda annabi ya tsugunna, ko ba abin da zai, wallahi sai ya je ya tsugunna ya dawo. An ce menene wannan? Ce wallahi haka na ga annabi ya taba yi ne. Aka ce to ai ga abin da abin nabi ya sanya ya, sai ce to ai ni dai a ce abin da annabi ya taba yi ni ma na maimaita. Haka yake a cikin sahabbai. Shi ma sai cewa yayi daren Lailatul Qadri daren 27 ne, baya canjawa. Shi kam har ya kawo hadisi ma, ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daren 27 shine daren Lailatul Qadri. Duk mutumin da yake so ya kirdade ta, ya nemi arashi da neman dace, ya nema a daren 27 na Ramadan. Yace haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu. Daga ciki hadisin Ubay ibn Ka'ab din, shi ma wancan ya faɗa wa Zirr ibn Hubayshin, wannan kuma sai yake faɗa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Lailatul Qadri lailatu 27, daren 27 shine daren Lailatul Qadri, daren 27 shine daren Lailatul Qadri. Akwai wani babban malami ana ce masa al-Imam Abubakar Al-Warraq, sai ce ayo aiko inna anzalnahu ka ɗauko ka karanta, za ta faɗa maka daren Lailatul Qadri shine daren 27. Sai ce in ka lissafa surar inna anzalnahu, ya ce gaba ɗayanta Allah ya sanya ta kalma 30 ne, adadin kwanukan watan Ramadan, adadin kwanukan wata, kalma 30. Yace ka ƙirga ka ga inna kaga ɗaya, anzalnahu biyu, fi lailatul qadri, lailati kalma daban, alqadri kalma daban, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadri, kaga 10, lailatul qadri khairun min alfi shahar, an samu 16. Tanazzalul mala'ikatu warruhu fiha, an samu 20. Bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajar.
Sai ce to in ka ɗauka kalma 30 ne, sai ce da ana lissafi da aka zo kalma ta 27 ita ce hiya. Sai Allah ya ce ka lissafo ɗaya, biyu, uku, da ka zo 27 hiya, ka ɗauki kalmomin ka zuba a ƙasa. Ya ce kana ƙirgawa ɗaya, biyu, uku, ka ce ka ƙirga, ka zuba kalmomin guda 30, ka ce kana neman Lailatul Qadri a cikin wannan surar. Sai ce ka ƙirgo ɗaya, biyu, uku, da ka zo kalma ta 37 zaka ga an rubuta hiya, ma'ana an baka ansa, ita ce daren da kake nema. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce na biyu, ka ɗauki Lailatul Qadri, haruffanta guda tara ne: lamun, ya'un, lamun, ta'un, lailatu, alifun, lamun, ƙafun, dalun, ra'un, kadru. Ga biyar, ga huɗu, nawa? Tara. Sai ce to so nawa Allah ya faɗi Lailatul Qadri a cikin surar? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. So uku ya faɗa. Tara so uku, ina mai lissafi? Tara so uku, 27. Tara so uku, 27. Don haka suka ce wannan shine daren da baya sabawa, shine Lailatul Qadri. Da haka al'ummar musulmi, yau sai Allah ya datar da mu muna tunatar da junanmu. Da a ce yau muna 27 ga wata ne kenan, daren ya wuce jiya, za mu yi ta wannan bayanin, sai mutane suna ciza yatsa suna cewa kash, ina ma jiya na ji huɗuban nan. To yau Allah ya sa yau ka ji, kuma yau ne. Sai kowa ya dage, Allah ya amsa mana. Abinda ake a samu Lailatul Qadri, ma'ana me ake so da mutum ya dace da Lailatul Qadri? Menene gwargwadon muddar da in ya samu ya raya Lailatul Qadri? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce duk mutumin da daren Lailatul Qadri ya zo, sai ya samu sa'a a daren, ya samu magriba a jam'i, ya samu isha'i a jam'i, to ko iya wannan ya samu, ya samu rabon shi a Lailatul Qadri. Kaga a nan har raggo in dai bai yi wasa da jam'i ba, yana da hazzi a Lailatul Qadri. Har raggo ya dai yi ƙoƙari magriba shi da isha'i shi ta same shi a jam'i. Idan ya ƙara, fallahu akramu za'idin. Me aka fi so a roƙa a Lailatul Qadri? Sai da Aisha ta tambayi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, da Allah zai sa in dace a ce yau ne Lailatul Qadri, wace addu'a zaka koya mini in yi? Sai cewa yake ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Ubangiji, kai mai rangwame ne kuma kana son rangwame, don haka ina roƙonka kai man rangwame. Kaga wannan kalmar ta al'afu, duk wani alkhairin duniya ya shiga cikinta, duk wani alkhairin lahira ya shiga cikinta, duk wani neman kariya daga sharri ya fita cikin al'afu ɗin nan. Ba duk wani abu da kake nema na kariya daga sharri yana cikin nan, ko a duniya ko a lahira. Da haka kenan in muka kalli wannan, sai mu tuna cewa duk wani abu na alkhairin duniya da lahira ana roƙon Allah shi Lailatul Qadri. Mu yi iya ƙoƙari mu duba muhimman abubuwa. Na sani mafi yawa in suka samu Lailatul Qadri, a ce faɗi kalma ɗaya, da yawa kuɗi za mu ce. Da Allah mu mai da gefe, manzo Allah ya koya mana in dai kalma ɗaya ce zaka faɗa ka samu dama, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bayan nan duk abin da zaka jera sai ka jera. In Allah ya amintar da kai, ya maka rangwame a duniya, ya maka rangwame a lahira, zatanka me ya rage kake nema? Duk abin da ka nema fa kaga ka rasa, rangwamen ne baka samu ba. Da ka samu rangwame daga Allah, komai yana ciki. Da haka mu dage da addu'o'i a wannan dare da sauran dararen da suka rage mana. Abu na ƙarshe da zan roƙa mana gaba ɗaya, ‘yan uwanmu musulmi musamman a Palestine, ba mu da daman da za mu iya ɗaukan makami mu je mu taimake su. Dukkanmu mun san zaluncin da ake musu dan addini. Ba wata siyasa wadda ba ta addini ba da ake yi a Palestine, siyasar addini ne, ana zalunta su da addini. Don haka koda da addu'a, kar mu taƙaita, kar mu kasa, ya zama duk addu'o'inmu mun tuna da su a ciki. Sannan mu sanya ƙasarmu Najeriya tana cikin wani yanayi da ana buƙatar addu'a. Ba wanda zai iya fidda Najeriya da kuncin nan sai addu'a. Da haka dole, kuma mun san daman san ƙasa alaman imani ne.
Da haka mu sanya ƙasar mu addu'a. In muka yi wa ƙasar mu addu'a kanmu, yau 'yan Najeriya ta zauna lafiya, ta yi arziki, ai mu ne muka zauna lafiya muka yi arziki ko? To da haka mu yawaita da wannan. A da ƙarshe, mu tabbata mun sanya iyayenmu addu'o'i, mun sanya malamanmu addu'o'i, mun sanya shehannanmu addu'o'i, mun kuma sanya dukkan wanda yake da wani haƙƙi akan mu, kar mu manta mu yi masa mukafa'a ta hanyar addu'a. A kalma na ƙarshe da zan faɗa, tunda na yi magana akan ƙasar mu, ɗazu nake ganin wani rahoto wanda in ya inganta, muna fata kuma ya inganta, lallai ci gaba ne a ƙasar mu. Kuma irin waɗannan abubuwa idan suna faruwa muna ambatawa don ya zame mana bushara, kar kullum mu yi ta faɗin matsala, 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 in an samu wani improvement mu kau da kai. Shine labarin da muka samu, dakarun sojoji sun kashe da yawa da kwamandoji na 'yan ta'adda. Yanzu da safen da nake ganin rahoto a BBC. To wannan abun a yaba ne ƙwarai, muna fata Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. A wani ɗan jarida da ake fira da shi, wani mai sunana amma shi fuda girke sunan shi, yana faɗin cewa, yana bayani suwa suwa aka kashe, ya ce kisan waɗannan mutanen ya tabbata zai ƙara wa harkar tsaro tagomashi a ƙasar nan. Da haka lallai wannan abun farin ciki ne. Mai addu'a Allah ya saka wanda suka yi wannan mujahada da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ba su nasara. Kullum muna so mu ji dakarunmu suna samun nasarori, gwamnatocinmu Allah ya ƙara ba su ikon imdadin sojoji da jami'an tsaro da abin da zai taimaka a samu tsaro. Kuma waɗanda suka yi saura daga miyagun nan, Allah tabaraka wa ta'ala, in masu shiriwa ne Allah ya shirye su, in marasa shiriwa ne Allah yadda aka sa makomar waɗannan magabatan su ta zama shine kisa a wulakance, su ma Allah ya ba dakarunmu nasara su kashe su mummunan kisa wanda zai zama darasi ga duk wanda yake sha'awar ɗaukar makami nan gaba na ta'addanci. Waɗannan su zame masa darasi, ya ji tsoro ba zai ɗauka ba. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah biya bukatun mu zahiri da baɗini. Wassalamu alaikum warahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، سيدنا محمد.
الحمد لله القائل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. والصلاة والسلام على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين سيدنا محمد الذي أري أعمار الأمم قبله فكأنه تقاصر أعمار أمته ألا يبلغوا من العمل مثل ما بلغ غيرهم في طول العمر، فأعطاه الله تعالى ليلة القدر وجعلها خيرا من ألف شهر. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، فبما أننا نودع هذا الشهر المبارك الذي كان أوله مغفرة ووسطه رحمة وآخره عتقا من النار. فإننا في أيام يكثر الله فيها عتق عباده من النيران، وفي هذه الأيام تكون ليلة القدر، ليلة خير من 1000 شهر، فيها أنزل القرآن كما قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. قال ابن عباس: يحكم الله أمر الدنيا إلى قابل في ليلة القدر ما كان من حياة أو موت أو رزق أو مطر، حتى الحج يقال يحج فلان ويحج فلان. وروى حماد بن سلمة قال: أخبرنا ربيعة بن كلثوم قال: سأل رجل الحسن البصري وأنا عنده فقال: يا أبا سعيد، أرأيت ليلة القدر أفي كل رمضان هي؟ قال: إي والله، والله الذي لا إله إلا هو إنها في رمضان، إنها الليلة التي يفرق فيها كل أمر حكيم، فيها يقضي الله كل خلق وأجل ورزق وعمل إلى مثلها. وفي الليلة نزول الملائكة والروح ويؤمنون على دعاء الناس إلى وقت طلوع الفجر. وقد أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن من دعا الله فأمن فوافق تأمينه تأمين الملائكة أجيب، فأحرى أن تؤمن الملائكة على دعائه. والليلة سلام كلها وخير كلها لا شر فيها. يقول الإمام الضحاك: لا يقدر الله في ليلة القدر إلا السلامة، وفي سائر الليالي يقضي بالبلايا والسلامة. وقال مجاهد: هي ليلة سالمة لا يستطيع الشيطان أن يعمل فيها سوءا ولا أذى، وليلها كيومها ويومها كليلها كما قال الشعبي. وقد جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه. وروي إن الشيطان لا يخرج في هذه الليلة حتى يضيء فجرها، ولا يستطيع أن يصيب فيها أحدا بخبل أو شيء من الفساد، ولا ينفذ فيها سحر ساحر. وقد اختلف العلماء في تعيينها في أيام السنة، فذهب الجمهور أنها ليلة 27، وعليه المعظم، لحديث زر بن حبيش قال: قلت لأبي بن كعب: إن أخاك عبد الله بن مسعود يقول: من يقم الحول يصب ليلة القدر. فقال: يغفر الله لأبي عبد الرحمن، لقد علم أنها في العشر الأواخر من رمضان وأنها ليلة 27، ولكنه أراد ألا يتكل الناس، ثم حلف لا يستثني أنها ليلة 27. قال: قلت: بأي شيء تقول ذلك يا أبا المنذر؟ قال: بالآية التي أخبرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو بالعلامة، إن الشمس تطلع يومئذ لا شعاع لها. وبهذا القول قال الإمام علي كرم الله وجهه ورضي عنه، وأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وأمير المؤمنين معاوية بن أبي سفيان، وأبي بن كعب رضي الله عن الجميع. وروى ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان متحريا ليلة القدر فليتحرها ليلة 27. وقال أبي بن كعب: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليلة القدر ليلة 27. وقال أبو بكر الوراق: إن الله تعالى قسم ليالي هذا الشهر على كلمات سورة القدر، فلما بلغ 27 أشار إليها فقال: هي. وأيضا فإن ليلة القدر كرر ذكرها ثلاث مرات، وهي تسعة أحرف فتجيء 27. إخوة الإيمان، ومن الجدير بالذكر أن يومنا هذا هو اليوم 26 من رمضان، والليلة المقبلة هي ليلة 27، وهي ليلة القدر إن شاء الله. فليجتهد كل منا في إحيائها حسب طاقته بأنواع البر، عسى أن يطلع الله إلينا وينظرنا بعين الرضا والقبول والعفو بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وحده، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، وقد روى عبيد الله بن عامر بن ربيعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى صلاة المغرب والعشاء الآخرة من ليلة القدر في جماعة فقد أخذ حظه من ليلة القدر. ذكره الثعالبي في تفسيره. وقال سعيد بن المسيب كما في الموطأ أن من شهد العشاء من ليلة القدر فقد أخذ بحظه منها. وهذان الحديثان يدلان على أن من لم يستطع أن يقوم الليل كله فلا أقل من صلاتي المغرب والعشاء جماعة فإنهما كفتاه، ومن زاد فالله أكرم زائد. إخوة الإيمان، فاسألوا الله من فضله، فإنها ليلة إجابة كما قدمنا. وقد سألت أمنا عائشة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها إن وافق ليلة القدر فما تقول؟ فقال لها صلى الله عليه وسلم: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. وأرجو ألا ننسى إخواننا المظلومين في فلسطين في صالح دعواتنا، وكذلك دولتنا، ثم أنفسنا ووالدينا وأشياخنا وكل من له حق علينا. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وارض اللهم عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين، الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليث بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى العلى راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، وأهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين، واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لبلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائهم نصر عزيز مقتدر، ودمر يهود القدس وأخذلهم، واجعل تدبيرهم في تدميرهم، وأرهم كيف تقهر العدو وكيف تنزل له ماذا تريد. اللهم أعد الأمن والسلام لبلادنا نيجيريا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم نجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وأعتق رقابنا واغفر ذنوبنا وكفر سيئاتنا واصفح عن زلاتنا واستر عوراتنا وأغن نفاقتنا وآمن روآتنا وقوي يقيننا وثبت أقدامنا واقض حاجاتنا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.